Hausa Top TV, gidan nishaɗi.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da saduwa kuma sannunmu da sake kasancewa da ku ta cikin shirin Harshe Na, wanda muke karanto muku zafafan littattafan Hausa na shahararrun marubuta don ya faɗakar da ku ya kuma nishaɗantar da ku masu sauraro. Da cikin tashar mu mai farin jini kuma lamba ɗaya mai suna Hausa Top TV, wanda ni Nabila Aliyu Tudun Wada zan jagoranci shirin. A yau muna tafa da sabon littafin da zai ƙayatar da ku masu sauraro mai suna Baƙon Al'amari na Hadiza Adamu Shitu, Mrs. Nuhu na Marwa. Masu sauraro, a jiya mun kwana ne a inda Imam yake ta farin ciki da kuma kiyastawa cewar tunda har daɗin sai ya sai masa mota ta naira miliyan 5 da gida ɗaya da ya kama masa mai kyan gaske domin ya zauna ya karatunsa na biyu ke a nan kanan. Sai dai kuma yana tunanin ai hakan zai more wa rayuwarsa, wanda da a farko ya fara bakin cikin da ba zai tafi ƙasar waje karatu ba, amma kuma yana ganin zai kame a guri guda ne domin ya ringa yin addininsa a sauƙaƙe, domin yanzu zuciyarsa ta washe wasai ne yanda ya farga da a da yake jahiliyar rayuwa ta gidansu. Yanzu kuma haɗuwarsa da Habib rayuwarsa ta fara haske. Sai dai kuma babban bakin cikinsa da yake rayawa a ransa na rabuwa da abokinsa Habib, duk da Habib ɗin shi ma ya kusa aure kuma zai ɗage ya bar ƙasar ne da matarsa. Nan muka tsaya, yanzu kuma za mu ɗora. A can ɓangare guda, Laure da mahaifiyarta Inna Abu sun yi sallama, matan gidan gaba ɗaya suka zuba wa Laure ido suna amsa sallamar su. Harara ta watsa musu da ta gaji da kallon rainin hankalin da suke mata. Gashi innarta Abu bata buɗe ƙofar ɗakin ta ba bare ta shiga. Ta nemi wani tudun dutse ta zauna tana ji suna gaggaisawa, sai da innar Abu ta watsa mata harara ta sake dubanta. "Au, da Laure kika taho?" Cikin muryar in'ina Abu ta ce, "Eh, da ita na taho saboda ta dinga taimaka min da wasu abubuwa." Ta baiwa matan amsa, ai dole tunda dai Maryamu ba za ta iya jure rashin kunyar ta ba, mai tare mata bata nan. Kulluwa uwar gidan ta taɓa baki ta ce, "Yo mu jurewar za mu yi, in dai tana son kanta da arziki to ta bi kowa a sinni a gidan nan." Ina Rabu ta kasa cewa komai, nama kulluwa take matuƙar shayi a zamanta a gidan, domin ita mace ce masifaffiya ga ganin kyashi, san bata ƙaunar wani ya raɓi gidan ko da ruwa ne ya sha. Yanzu nan kaji tana mita da korafe korafe. Bare Laure da ta yi ƙaurin suna, shi yasa take jan kunnenta akan ta canza hali, kuma tana ganin mutuwar inna ta sa ta yi laushi, ta dai san koma mene sai ta hada da haƙurin zama angolanci. Ta buɗe ƙofar ɗakin ta, duk yaran suka shiga har Laure. Ɗaki ne guda ɗaya tak na bulan siminti, sai dai ya ɗara na inna girma tunda ya ci gado biyu, ƙarami da babba, har da kujerun katako guda biyu da wardrobe. Ɗakin ba bakon Laure ba ne, don haka ta janyo bayan ƙyaure ta ɗauko tabarma tana shimfiɗawa, ta haye kai, zuciyarta ta cika da tunanin irin rayuwar da za ta yi a cikin gidan nan wanda koyi ne guda ba ta iya yi a cikinsa. Rashin inna ya sa gaba ɗaya duniyar ma ba ta yi mata daɗi, tamkar ba Laura ba, ko da yaushe tana takure da carbi a hannunta tana ja. Tunaninta kawai a ce ina ma a ce mafarki take yi, innarta tana nan da rai ta farka ta ganta. A iya zaman makokin inna ma ta fara ganin bambanci, domin ba wanda ya damu da ya san ta ci ko ba ta ci ba. Saɓanin inna da sai ta rarrashe ta ma wani lokacin za ta ci. Yunwa take ji sosai, rabanta da abinci tun karyawar safe. Daga ita sai innar Indo da yaranta kaɗai a ɗakin. Inna ganin yunwa na son saka ta a cikin wani yanayi yasa ta miƙe ta ɗebo abinci da kanta. Tuwon dawa ne miyar kuka, tana haɗiyar shi kamar wani magani, domin ba ci mata bace bare yanzu da komai ma ba jin daɗinsa take ji ba. Inar Ai tana kallon yadda take ci, tausayinta sosai take ji cikin ranta, amma ba ta da damar nuna mata kulawa cikin jama'a kasancewar ta yar fari. Tana kallon ta ta ce, "Sai fa kin ajiye wannan tsirfar da ke ranki. Kin ga dai babu ran inna, ba kuma wanda zai iya jurewa hidimarki kamar yadda inna take yi. Rashin kunya da tsiwa duk ba naki ba ne, zaman agolanci zaki." Gaban Laure ya faɗi har lomar tuwon da ta sa a bakinta ta subuce ta faɗo. "Wanne ne agolanci, inna?" Ta tambaya a firgice. "Eh, agolanci mana, tunda kin raina Mairo, ba.
Bala ya ce zamanki a can ba zai yiwu ba, dole ne sai na taho da ke. Bata san sanda ta ɗora hannu a kaba sai ga ta tana zindima ihu. Yadda ta tuna gidan inna, gida ne cunkushe da tarin yara. Innar Aice mace ta uku a gidan, wadda daga ita har 'ya'yanta ba su da 'yanci bare ita agola. Ita a tunaninta ma ko zuwa kawai za ta yi na ɗan lokaci ta koma gurin kawo Bala. Ta sha ji tana kawo wa inna ƙorafin wahalar da take sha ita da 'ya'yanta. Inna na kwantar mata da hankali tana cewa yaran zaki duba abu, idan kina nan ma yaya bare kin bar gidan ki yi haƙuri, wata rana sai labari. Gaba ɗaya yaran gidan ba ilimin arabi bare na boko, sai yawon talla. Matan gidan ƙazamai ne na bugawa a jarida. Duk ranar da Laura ta shiga gidan gani take yi kamar wata duniyar datti ne ta shiga, shi yasa ko rabin awa ba ta iya yi a gidan bare ta sha ruwan gidan. Ko da yaushe cikin hayaniyar faɗa suke, ba su ba ba ga yaran su ba, su dai hayaniya saban su ne kamar karnuka. Ta shiga tunanin ranar da za ta baro gidan inna, a lokacin da innarta innar indan take ta mata cewar za su taho gidanta. Da kukanta da sauri ta miƙe hannunta aka tana kuka ta nufi ɓangaren kawo Bala, yana cin abinci a tsakiyar gida tare da Maryamu. Ta zube a gabansa ba wanda ya kula ta dan sun san halinta na kuka ba dalili. Kawo Bala ne da sautin kukan ya dame shi ya ce, ke bana son sakarci, wani dalili zaki samu gaba kina kuka irin wannan? Dan Allah kawo ka bar ni nan, kada innar Aisha tafi da ni, na tuba na ba Allah na bi ku. Ai fa kamar ta zuba masa wuta faɗa yake kamar ya da keta. Haka ta koma ɗakin inna jiki ba kwari, ta zauna gefen gado tana ta ajiyar zuciya da shashshekar kuka. Innar Aina ninke kayan su ta dube ta, yau dai gashi kin ga ranar rashin kunya da fitsara, idan kina da hankali sai ki kiyaye gaba. Dama tashi kika yi kika har hada kayan ki yafiye miki, dan wannan koke-koken ba zai tsina na miki komai ba. Laura ta sake waiga tana yi wa ɗakin innar ta kallon ƙarshe da tarin kayanta, hannu suka tafi zuwa gidan innar A'i. Tana ji ana faɗar mutuwa mai tonan asiri, bata taɓa tunanin ta wannan hanyar za ta tona nata asirin ba. Wai yau ga ta gidan innar A'i a matsayin mazauniyar gidan. Haka Laura ta kwana da wannan tarin damuwar da tunaninnika a zuciyarta. Sai bayan da gari waye sannan matan gidan suka fito suka fara yadda magana, suna ce mata yau Laura yar kwalisa ce da kwanan gidanmu, lallai ne idan aka yi guda da labari. Laura dai bata tanka mata ba har ta shige ban ɗakin, dama uwar gidan ce da wannan surutun. A ɗakin innarsu bayan ta gaishe su ta ce duk wadda ta yi miki magana bana so ki tanka mata, ki ɗauke su da girma da daraja kamar iyayenki. Laura ta ɗaga kai kawai. Zaman ta ya miƙe sosai a gidan innar A'i cikin takura da tsananin damuwa, wadda har sai da ta sa ta kwanta ciwo. Duk abin da take fuskanta a cikin gidan, hana ta zuwa makaranta da baban A'i yayi ya fi mata komai tayar mata da hankali. A cewarsa wannan kafirci ba dai a gidansa ba. Ita kwa innar Indo A'i ta kasa cewa komai a kai. Ɗiban ruwa da tarin wanke-wanken gida su ne suka maye lokutan karatunta. Tana matuƙar yin taka tsantsan wajen faɗa da yaran gidan, domin kullum abin da innar A'in take faɗa mata shine ta yi taka tsantsan, ba ta son a yi rigima da ita. Tana ji tana gani ake taka ta daga ita har innarta, amma ba ta tankawa sai kukan zuci, domin ta gama ganin illar rashin kunya. Da za ta iya dawowa baya ma da ta gyara wadda ta yi a baya. Babu sa'arta a gidan, yawancin 'yan matan gidan sa'o'in A'i ne, amma rashin kunya da cin mutunci babu irin wanda ba sa mata. Aiko an sha yin damba da ita akan hakan ba adadi. Ana cewa sako da sako ba a fiye shiri ba, amma ba haka ba ne tsakanin A'i da Laure. A'i na matuƙar girmama Laure, hakan yasa Laure ke jinta har cikin ranta. Jamila yar Atine ita tafi kowa a cikin yaran 'yan matan gidan zakewa da fitsara. Da sanyin safiya ne Laure tana tsaka da bacci, ta ji ana kwala mata kira. Tana buɗe ido ta ga Jamila ce tsaye a kanta riƙe da kugu. Ta dago mata wani bami na gwangwani ta ce mata ina kuɗi na da suke nan? Ta faɗa tana girgiza. Laure cikin damuwa ta ce kin bani ne? Ki duba a inda kika ajiye mana ki ɗauka. Jamila ta tafa hannu, to ina zan gansu bayan kin bi dare kin bi rana kin ɗauke? A fusace Laure ta miƙe da nufin ta zazzabga mata mari, sai kuma ta tsaya a jikin bango tana wani irin huci. Aisha ta tashi daga kwanciyar da ta yi, ta tsaya a tsakiyarsu tana kallon Jamila. Ke ki rasa wanda zaki ce ya ɗaukar miki kuɗi sai ita? Eh, ita ta ɗauka, waye za ɗauka in ba ita ba? Kafin ta rufe baki ai ta wanke ta da mari. Nan da nan kokawa ta kaure a tsakaninsu. Innar Aisha ta shigo da sauri tana raba su.
Kururuwar Jamila da Atini ne ta ji yasa ta shigo da sauri, ta tarar da innar A'i na ƙoƙarin raba su, amma sai ta ɗora hannu aka ta ce ai sun haɗar wa Jamila za su kashe mata ya. Nan da nan gida ya kaure da hayaniya, zage-zage da habaita-habaita akan innar A'i da 'ya'yanta. Daga ƙarshe sai koma suka yi ɗaki suka zauna. Babansu A'i bai dawo ba har wajen ƙarfe 9 na dare. Yana dawowa aka kai masa ƙarar Laure da innarsu, waɗanda ma ba sa gurin sun ba da shaidar cewa a gabansa A'i ta danna Jamila tare da innarsu suna dukanta. Ransa ya yi matuƙar ɓaci, ya soma ƙwalawa Laure kira. Ta fito da sauri ta durƙusa gabansa. Ya ce da ita, "Amma dai kin san nan ba gidan ubanki ba ne ko? Kuma dukkan su nan yan uwan juna ne, kuma tare kika zo kika same su." Bata ba shi amsa ba, amma tsohuwar rashin kunyar ta ta motsa jikinta, tsima kawai yake yi na jin ya kare mata zagi. Sannan ya ce ta fita ta bar masa gida. Daidai lokacin ta miƙe ta tsaya a gabansa ta ce, "Dama dan ni ba yarka bace yasa kake zagi na, to ka tsaya akan gyaran aikin da yake gabanka, kuma zan fita saboda ba gidan ubana ba ne, saboda ni ma ina da gidan uba. Idan kuma ka sake gani na a cikin wannan gidan mai kama da juji, sai ka min duk abin da ka ga dama." Innar Ai tana tai mata magana, amma yanda idan ta ya rufe tana magana bata ma ji ba. Ta ɗauko ledar kayanta ta wuce, zuciyarta cike da alwashin cewar yau duk dare a gidan mahaifinta za ta kwana. Gorin gidan uban da ake mata ya isa, ta ji ita kan koma ya gidansu yake, ai yafi gidansu A'in. Laure tana tafiya duhu ya mamaye ko ina, sai kuma ta ji tsoro ya kama ta. Duk alwashin da take ji a yau a gidan mahaifinta za ta kwana. Bata san lokacin da ta juyo ba saboda tsoro, gidan Kawo Bala ta nufa, yana zaune a ƙofar gida na shi da abokansa akan tabarma da fitilar kwai a tsakiyar su. Tun daga nesa ya hango kamar Laure, don haka ya tsai da hirar da yake yi ta nufo gidan, ya tabbatar ita din ce. Tana shirin shiga ya ce, "Wace ce wannan?" "Ni ce Laure, kawu." Ya ce da ita, "To me kika fito yi da daren nan?" Cikin muryar kuka ta ce, "Baban A'i ne ya kore ni, yana zagi na." Ya katse ta da cewa, "To kuma shine kika taho nan wajen marainin wayanki? Wato bari ki ci, in dai ba za ki zauna da su lafiya ba, ni ma kuwa ba za ki zauna a nan ba, sai dai in ki koma gidan uban naki ki yi fitsara da rashin kunyaki a can." Yana gama faɗar hakan, Laure ta tsuguna gabansa tana kuka tana cewa, "Dan Allah kawo, ka taimake ni ka bari na zauna a nan." Ya ce da ita, "Za ki tashi ki ban guri ko kuwa sai na sumar da ke abin da zan sai na sumar da ke a nan in ɓaɓɓalla ki?" Ta ci gaba da magiya tana ganin ya shiga gida, ta miƙe ta san zai iya aikata abin da ya faɗa. Tana jin ragowar abokansa na cewa, "Me za a yi da karatun boko? Wannan gantsamemiyar budurwar mutum zai ɗauka, ba dole su dinga faɗa da matansa ba, gwara ta koma gurin nata uban." Ta yi nisa Kawo Bala ya fito, tana jiyo muryarsa yana zage-zage. Ta zauna a gindin wata bishiyar tana kuka. A can ɓangaren gidan su Imam kuwa, an kammala duk wani shirye-shirye na tafiyar Imam ɗin Bayero University Kano. Daddy da kanshi ya rako shi har cikin garin Kano. Gidan da ya kama masa yana nan a wata unguwar Jambulo. Gidan flat ne mai kyau da tsari irin wanda yake tafiya da zamani. Zaka tarar da katon fili bayan wata rumfa wacce ake ajiye motocin parking space. Ginin da yake kallon ka kofofi ne guda biyu, sitting room ne. Harabar wajen ya gama kayatuwa da flowers, wasu kayan furanni da daddaɗan kamshi. Sitting room din ya kayatu da sabbin kayan kallon da Daddy ya zuba masa. A ciki akwai ƙofar da za ta sada ka da cikin gidan wanda yake ɗauke da dakunan falle biyu da ban daki. Imam yana kallon komai irin choice ɗinsa ne Daddy ya zuba masa. Ya buɗe wardrobe, irin kayan da ya ga Daddy ya zuba masa na sawa, bai san san da ya buɗe baki yana kallon Daddy. Wata yellow T-shirt na hannunsa. Kafin ya iya cewa wani abu, Daddy ya yi dariya haɗe da cewa, "Are you surprised?" "Of course, Daddy, yadda ka san kalar kayan wanka na, Daddy." Murmushi kawai yayi, ya ja hannun shi zuwa wani ɓangare. A can ne ya hango wata mota lulluɓe suna zuwa. Daddy ya miƙa masa mukulli. Lokacin da ya yaye motar, ya kusan shiɗewa saboda farin ciki. Runguma Daddy yayi, shi ma ya san dole Imam ya yi farin cikin. Motar ƙirar Toyota ce shimfiɗa a ƙasa, kuɗinta ya isa yi wa matashin saurayi aure, a gina masa gida har na wadataccen jari. Shi ma Daddy farin ciki kawai yake yi, yana so ya nuna wa Imam ba finsa matsayi aka yi ba, ya bar shi da karatunsa ne a ƙasar nan. Ya yi ƙudurin jiyar da shi farin ciki fiye ma da yaran da ke karatu a waje. Ya bugi kumatun Imam, "Take care, my boy, ni zan wuce, ina da wani meeting." Ya riƙe hannunsa har zuwa inda ya yi faki. Daddy ya shiga motarsa yana ce masa, "Akwai makocinka yana da kirki sosai, zai zo ku gaisa." "Okay, no problem," cewar Imam din. Ya ɗaga masa hannu har sai da ya ga bacewa da ganin Daddyn. Yana tsaye makocinsa ya shigo wanda yake jikin gidan Kusan duk gine-ginen da ke ɓangaren iri ɗaya ne. Ya ba shi hannu cikin fara'a suka gaisa, ya gabatar masa da kansa. Sunana Ahmad, ina da mata ɗaya da yara na biyu, Aminu da Bahijja. Ina fatan za mu zamo tamkar yan uwa. Imam cikin farin ciki ya ce, ba damuwa, Daddy ya yi min bayanin ka. Sun dan taɓa hira kafin Ahmad ya koma cikin gidansa. Kwana biyun da yi kafin su fara lakca bai yi kaɗaici ba, domin Ahmad na gidan yana aiki ne a Abuja, weekend kawai yake yi a Kano. Lokacin da ya fara shiga lakca ma ba shi da matsalar kaɗaici, domin hankalinsa yana kan karatunsa. Idan ya dawo gida yana tare da Habib a waya da sauran abokansa da suke waje daban-daban. San bai taba dafa abinci ba, domin daga gidan Ahmad ake aiko masa da shi. Duk da ya nuna a bar shi hakan bai sa an daina ba, sai dai idan yana sha'awar abu ya fita ya siyo da kansa. Mahaifin Ahmad abokin Daddy ne, tsohon aboki kuwa tun lokacin da suka yi karatu a BUK Zaria, amma sun rabu ne tun a wancan lokacin, sai a wannan hidimar da ya dinga shigowa Kano suka haɗu. Yanzu haka shi har ya bar aiki, dama matsayin principal kawai ya riƙe. Yana dai da tarin 'ya'ya da suka ci da amfanin boko, yanzu suke kuma ɗauke masa dukkan ɗawainiyarsa. Hutunsu ya miƙe sosai. Misalin ƙarfe 9 daidai Imam ya shigo makarantar. Tun kafin ya gama fakin motarsa, 'yan gaba ɗaya rukunin 'yan matan da ke zaune jikin wani gini suka zuba wa motarsa ido, har ya fito ya soma tako inda sabo ya saba wannan kallo, sai dai duk cikinsu babu wanda ya taɓa tankawa. Ba su daina kallonsa ba har sai da ya shiga cikin class ɗinsu. Aisha ce ta soma magana, "Guy ɗin nan yana masifar ji da kanshi, ban san da me yake takama ba haka." Salma da tun zuwan su wajen bata yi magana ba da ta kai ko sau uku. Ta ce, "Ni fa bana son halin saka ido, shi bai shiga harkar ku ba, amma ko idon ku a kansa. Duk ran da kuka gan shi sai kun samu abin faɗa a kansa." Duk sai suka juya suna kallonta. Daga ƙarshe suka yi dariya har da tafi. Sun jima suna zargin Salma da kosansa take, amma ba su sake tabbatarwa ba sai yau. Domin idan har za a yi maganar Iman sai ta samu abin cewa, duk da yadda take ji da kanta ga tsabar muskilanci, tun zuwanta maza da dama ke son kulla alaka da ita har matan, sai wadda Salma ta zaba. Aisha da Rukayya duk iyayensu manyan masu kuɗi ne. Yadda daga suna mata dariya ya sa ta zargin sun gano abin da ke ranta. Ta ja tsaki ta miƙe tsam daga cikinsu. Yau ne ta ware ranar da za ta soma cusa kanta sosai a wajen Imam, saboda haka kwalliyarta ta yau ma ta daban ce. Yana zaune shi kaɗai chatting suke yi da Habib, wani lokacin har murmushi yake yi. Babu yawan jama'ar a class ɗin, yawancinsu suna waje saboda jiran zuwan lecturer ɗinsu. Wani irin kamshi ya ji hancinsa ya kwaso masa, sannan ya gane ana tsaye ne a gaban shi. Duk da haka bai ɗago ba har sai da ya ji siririyar murya ta ce da shi, "Hello." Imam ya ɗago idanunsa sai da ya ji kirjinsa ya yi wani irin duka, saboda yadda ya ga Salma da irin baiwar kyau da Allah ya yi mata. Yana yawan ganin ta amma bai taɓa hangen baiwoyin kyau da take da shi ba kamar yadda yake gani a yanzu. Yadda ta ga ya kura mata ido ya ƙarfafa mata gwiwarta har ta miƙa masa hannu. Salma Tijjani Bagwai. Bai miƙa mata nashi hannun ba kamar yadda ta buƙata, amma ya maimaita sunan a zuciyarsa. Yana yawan jin shi a bakin gayu da zuzuta kenta, yadda take kin sauraron su. Ya gyaɗa kai ya ce, "Yayi kyau, kina buƙatar wani abu ne?" Ya tambaye ta. Ta yi fari tare da juya manyan idanuwanta ta ce, "Zai iya yiwuwa, amma da fara zan iya zama nan?" Ta nuna masa kusa da shi, sai ya ɗauke kansa ya ce, "Babu buƙatar hakan." "Zan iya jin dalilin hakan?" Ta sake tambaya cikin wata kasalalliyar murya. Daga nan bai ma sake duba inda take ba, ya ɗauke kansa cikin idanuwansa kuwa. Surar ta ce ke yi masa gizo, ita kuwa abin mamaki ya bata, yanda bata taɓa ganin mutumin da ya tozarta ta haka kamar Imam ba. Nan da nan kwalla ta cika mata idanuwanta, amma ko da ɗigon ƙaunarsa bata ji ta fita daga zuciyarta ba. Alwashin kawai take ci a kansa, in dai ita ce sai ta sa ya so ta tamkar ya zautu. Da ƙyar Imam ya yi yaƙi da zuciyarsa har ya kori shaiɗanin da yake hasko masa har cikin gangar jikinsa. Haka Salma har ta gaji ta bar gurin, ranta bai mata daɗi ba amma. To masu sauraro, duka-duka kuma a nan za mu tsaya da karanto muku wannan ƙayataccen littafi kuma zazzafa mai suna Baƙon Al'amari na Hadiza Adamu Shetu, Mrs. Nuhu na Marwa. Sai kuma Allah ya sake sada mu zuwa gobe, za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labarin. Sunana Nabila Aliyu Tudun Wada. Ga masu tambaya, sharhi ko kuma ƙarin haske, sai ku ajiye takaitaccen saƙo wato comment ta wannan shafin.